Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour, bienvenue dans notre cours pour notre chaîne Makaranta TV. A barka da dawowa cikin darasinmu na tasharmu, wato Makaranta TV. Tasha ce wanda aka santa da karantar da Faransanci. To muna godiya sosai ga shawarwarin da 'yan uwa suke ba mu akan yanayin da muke gudanar da aiki. Gaskiya na gode muku sosai. Kun san kuma da rarrafe yaro yakan tashi. Ku ɗauka cewa ce wannan channel tamu ce gaba ɗayanmu, kar ku ce tawa ni kaɗai ce. Idan kuka ga abun da baya tafiya daidai cikin wannan tashar, ƙofofi a buɗe suke, ko ta wajen commentaire za ku iya tura mana ra'ayinku, za mu yi gyara a kai insha Allahu. Na gode sosai, na gode sosai. To ba tare da ɓata lokaci ba, yau za mu yi darasi akan babbaƙun Faransai, wato alphabet. Kamar yadda za ka haɗa su, ka haɗa biyu zuwa uku, huɗu, ka rubuta kalma ɗaya, shine darasinmu zai koma a kai. To idan kai farkon zuwa ne a cikin wannan tashar, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sai ka danna kan ƙararrawa, za ta bayyana zaɓi uku, sai ka ɗauki zaɓin farko. Ta haka ne duk darasin da aka ɗora ba zai wuce ka ba insha Allahu. To za mu fara cours. B, B est égal à ba. B an haɗa ta da A za ta zamo ba. B est égal E. B est égal E. B. B da E idan aka haɗa su za su zama B. B. Za su zama B. B est égal I. B an haɗa ta da I za ta zamo B. B est égal O, Bo. B an ƙara mata O za ta zamto bo. B an ƙara mata U. Wannan I, wannan U. B est égal U, B. B. B idan aka haɗa ta da U za su zama B. Nan D shi ma za mu tafiyar da shi kaman tafiyan B. D est égal A, da. D an ƙara masa A zai zama da. D est égal E. D an ƙara mishi E zai zama D. D est égal I, D. D an ƙara mishi I zai zama D. D est égal O, Do.
D an ƙara mishi O za su zamo do. D an ƙara mishi U za su zama du. D est égal U za su zama du. Yanzu alal misali, kaman ka so ka rubuta 12 kamar yadda muka yi a cikin wancan darasin namu, 12 za ka yi 12, 12. Wannan do, idan aka kawo wannan E aka sa mai haka, zai zama du. Nan du, nan do. A kula, du, nan kuma du. To a duka duka yau darasinmu nan ne za mu tsaya da shi. Allah ya sa ana amfana da abubuwan da muke koyarwa. Za mu ce muku au prochain cours, sai wani darasi. Cours shine darasi, wani shine prochain, mai zuwa kenan. Za mu yi muku sallama daga nan, muna godiya sosai.